Masu bibiyar Fikira 24 TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da jimirin kasancewa da mu. To a cikin labaran za ku ji cewa Shugaba Buhari na Najeriya ya umarci 'yan Najeriya su zaɓi duk wanda suke ganin zai musu adalci a zaɓe mai zuwa. Waya Allah yana jam'iyyar PDP ko iya jam'iyyar APC ko ma duk wata jam'iyya da yake gani. Idan wannan shine zuwanka na farko, dan Allah dan Annabi ka zauna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Kana za ka iya bibiyar shafinmu na intanet wato www.fikira24.com. Ga labaran. Shugaba Buhari na Najeriya ya yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya akan su zaɓi duk wani waɗanda suke ganin. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya akan su zaɓi duk wani wanda suka ga dama tare da la'akari da jam'iyyar ba tare da la'akari da jam'iyyar da ya fito ba a kakar zaɓe ta 2023 da take karatowa. Buhari ya kuma ce ba za su bari wani ya zo ya ɗebo kayayyaki ko kuma 'yan daba don a tsorata ko hana mutane yin zaɓe a duka mazaɓu ba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A rawaito cewa Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a ziyarar da ya kai a ƙasar Birtaniya jim kaɗan bayan kammala wani taro da Sarkin Birtaniya wato Sarki Charles na uku. Buhari ya ce yana son 'yan Najeriya su gamsu cewa gwamnatinsa ta damu da damuwarsu, kuma yana so ya zamto an sami abin da za a riƙa tunawa da shi ko bayan mulkinsa. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwa inda yake ganin cewa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyarsu wato Bola Ahmed Tinubu zai yi nasara a zaɓe mai zuwa. Kamar yadda Buhari ya bayyana, ya ce jam'iyyar APC ta yi gagarumar nasara da tsayar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugabancinta. Da aka tambaye shi kan koya yake kallon jam'iyyar a zaɓe mai zuwa, Buhari ya ce APC za ta yi nasara a zaɓen. Ya ce a matsayin Tinubu na sanannen ɗan siyasa kuma tsohon gwamnan jihar Legas, jihar da tafi kowace yawan arziki da kuma yawan maziyarta. Buhari ya ce ba ƙaramar sa'a ce ga jam'iyyarsu ba ta APC da ta zaɓo Bola Ahmed Tinubu. Da yake ƙara jawabi dangane da ziyarar, Shugaba Buhari ya ce ziyarar shi na zuwa ne. Da yake ƙara jawabi dangane da ziyarar, Shugaba Buhari ya ce ziyarar shi zuwa ga Sarki Charles na uku domin ƙara ƙulla alaƙa ne tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Najeriya da kuma Birtaniya. Ya kuma ƙara da cewa Sarkin na Birtaniya na wato na Ya kuma ƙara da cewa Sarkin na Birtaniya na matuƙar son ƙulla alaƙa da Najeriya, ta yiwu ƙila saboda daɗaɗɗiyar alaƙa da ta kasance tsakanin Najeriya da kuma ƙasar ta Birtaniya ne. To yayin ziyarar ne dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana wa sarkin na Birtaniya cewa shi fa kwata-kwata baya da gida a London. Magana da ta ɗau hankali musamman a makon da muke ciki. Wasu na ganin shugaban Najeriya ya yi haka ne domin neman wani iso ko kuma wani abin daga masarautar ta Birtaniya. To ƙarshen takaitattun labaran kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.